Sannu Umar, Allah ya baka lafiya. Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sun cuce ni, sun cuce ni. Yanzu irin wannan da me ya kama don Allah? Allah zai bi ma haƙƙinka. Hai. Alhaji.
Ina jin ki.
Me yake faruwa ne? Dan Allah dan Annabi, ku sanar da ni abin da yake faruwa. Ana ta kumbiya kumbiya, in? Bai kamata a ɓoye min wani abu ba, ya kamata a sanar da ni abin da yake faruwa.
Kin ga dakata. Ba na cikin mood in wayannan maganganun. Ga ƙofa, fice ki bani guri. Dan na gaya miki ba na cikin yanayin da zaki iya gaggaya min maganganu. Ba zuciyata ba za ta iya ɗauka ba.
Ni ce har kake cewa fitan bar ma ɗaki?
Na gaya miki.
Ai dama ni na san za a zo wajen. Kuma ice tun yana ɗanye ake karya shi ko ake tankwara shi. Ba wai sai ya bushe ba, in ko ya bushe yanzu sai dai ya karye gaba ɗaya. Kana ina Alhaji? A matsayina na mahaifiyar Aisha nake wa Aisha tarbiyya, nake nuna mata yadda za ta yi rayuwarta a matsayinta na 'ya mace. Kana ina nake gaya mata duk waɗannan abubuwan, amma kai watsi da tarbiyyata. Ka nuna mata ni ba komai bace a wajenta, take abin da ta ga dama. Sai yanzu da ta lalace kana ganin cewa zaka gyara Aisha ne? Wallahi tallahi yanda Aisha ta yi nisa ta tafi yanzu ba zai taɓa yiwuwa ka ce wai zaka dawo da ita daidai ba, domin ka riga ka sake ka bar ta, ta riga ta yi abin da ta ga dama.
Hajiya, yanzu hakkin yi girman da zaki kai ya kallon idona ki dinga gaya min wa'annan baƙaƙen maganganun a fuskata.
Ba baƙaƙen maganganu ba ne Alhaji, gaskiya ce kuma dama ɗaci gare ta.
To kin gama faɗa?
Shi kenan na gaya maka, iyakaci kenan.
Ce ki bani guri.
Ko ka ce in fita ko ka ce in fita zan fita, amma ni na san dama za a zo.
Dala ki fice ki ba mutane guri, kin ji? Kin zo kina ihun wani itace itace idan yana ɗanye yana ɗanye, dan uban itacen idan ya bushe ba sai in kakkarya shi ba.